Lafazin so.
Kai fa ba za ka gane ba. Kaga da iya wannan murmushin na? Ƴan matan da zan yaƙi zuciyarsa Allah yawa da su. Amma baka sani ba.
Garban ƙauye.
Ni ne nan.
To barka ji. Ka san wani abu?
A sai ka.
Su mata da kake gani fa suna da rauni kuma suna da ƙarfi. Soyayya da kake gani ba ita ce jigon rayuwarsu ba. Biyan buƙata shine muradinsu.
Kai fa ni fa na fa riga na fahimci ka. Tunda kaga na yi wankan tsarki zan shiga harkar soyayya nan ka inda na ba ka da aiki sai kawo kushen mata ka ce waccan kaza take yi, waccan an bai mata wuta za ta shiga, ina ruwanka.
Kaga kalmar su suna amfani da shi ne kawai don biyan buƙatar rayuwarsu. Da buƙata ta biya suka cimma burinsu, tattara ta suke.
Yanzu kana nufin wannan I love you din da nake ji ka ce wa mace ita ma ta ce maka I love you, kana nufin su ne I love you din kenan?
Ita dai soyayya ba a ƙwarewa a cikinta. Kullum tana zuwa ma ne da sabon salo da sabon yanayi. So ka ce za ka bi ta ido rufe ba naka ba ne.
Eh, ni dai ko ma me za a faɗa dai sai na shiga a banne ni gama in yi feleke na tsaf dire.
Kawai dai kai da kulawa.
A na ki kula fa. Ai dai a ƙyale ni ko? To an faɗa ban ji ba.
Kalla. Ni fa duk abin da nake ƙoƙarin nuna ma a nan ba wani abu ba ne face abu ɗaya.
Na ji.
Kafin ka jefa ƙafarka, ka san ina za ka jefa ta.
To ka dai san ai ba zan jefa kafa ta a wuta ba ko?
To ai kai rufe ido kake in za ka jefa mutum.
A'a, ido na buɗe yake tar ya mahaukaci.
Ka san matsala na da kai?
A ƙyale ni.
Wani lokacin idan ina ma bayani kamar kana fahimta na, kawai sai kai mun kulli ta baya.
Ai dama kullum ni ma kullun kake mu.
Okay.
Ranaku nawa ka sheƙa mun kulli wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
Yanzu ai ni a tunanina babu wanda zai gaya maka magana ka ji kamar ni. Kuma dai kai ka san ba zan gaya ma abu.
Ba kuma wanda zai taɗe ni kwaɗan da ƙasa kamar kai.
Kai duk matsala ake samu.
Ai yanzu ma matsala kake gaya mun. Kai nan ga ɗaukar matsala a matsayin abin wanda zan wannan? Ba dama sata lahira zo duniya siya.
Wato kulu ni ina jin tausayin ka ƙwarai da gaske. Shi da ganin ba na son ka sha wahala. Tunda Allah ya sa yanzu ba wani take da shi ba, ni na ga mata zaɓin mijin za ta aura. Kwamandan mu, Kwamanda Ali, shi za ta aure ta samu zaman lafiya, hankali kwance, cikin mutunci da girmamawa.
Mai gida, na ga Naja tana da wanda take so. Ya kamata a tambaye ta san zaɓin ta.
Yanzu a ce ni ba ni da magana ɗaya a cikin gidana? Ke kuma ke yi ba? Idan ban haɗa ku a cikin ɗaki na fesa muku to barko na tsohon ku ce ba ni ba ne. Kuna so kuna so kure mun kure wani ke la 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 ni kalamu wahi ne zance ɗaya nake yi. Komanda Alin zaɓa miki, komanda shi zaɓa.
Dan Allah baba kai haƙuri. Ba ni da wanda nake so. Shi wanda kake so ka bani, shi ma ba san shi nake ba. Matan shi biyu fa.
Au au to au in ya ishe zan gano bakin zaren. Wato shikenan kin haɗu da ita babarki. Ita ga miki wannan tsarin ko? To shikenan ke da kika ɗora ta akan keken bera. Bari na ga miki cewa za ki jawo abin da ke ma za ki samu matsala cikin gidan nan. Ba karama ki wala sai mu rabu. In kuma mu rabu rabu ba. To igiyar shanya sai ta fi zaman lafiya cikin wannan gidan nan.
To ni ina ruwana da harkar ka.
Ni
Ni dai gaskiya ce sai na gaya maka ko za ka tsire.
Ke faɗa ba zan tsire ki ba, bakin ciki ba alƙur'an na kunnan to bakin ciki alƙur'an shi kadai zai tsire ki. Kada Allah ya sa a ɗau shawarar tawa. Amma ina ga miki Kwamanda Ali, kwamandan mu shi zaki aura kuma shi da baki shi ne zaki aura.
Kana ji? Ita dai soyayya ba a ƙwarewa a cikinta. Kullum tana zuwa ma ne da sabon salo da sabon yanayi. So ka ce za ka bi ta ido rufe ba naka ba ne.
To, ido da fannan fa in fa an bi a hankali zai buɗe.
Ok, to ka ɗauki cewa shi so wani kasada ne wanda za ka ɗauka da ka mutu ko kana raye.
A san?
Eh.
Ta isa.
Wani lokacin lafazin so zai iya tasiri, amma wani lokacin hidima ce mai tarin yawa. Wani lokacin ta sa ka kuka mai baƙin ciki, kuma wani lokacin ta sa ka dariya mai baƙin ciki.
Dai shi duk wannan sharɗan san ne?
Wani lokacin kuma ta sa ka dariya mai farin ciki, wani lokacin ta sa ka dariya mai baƙin ciki.
Kai, ni fa tsaka. Na ma fa gama fahimtar ka. Duk kana wannan sauƙi burutsun ne, kana wannan surkullen ne, saboda ka riga ka fahimci cewar farin jini da fatahi na ya tashi. Abubuwa za su kankama, al'amari na zai yi ƙarfi, shine duk kake kano wani jihadi, wani yaƙi, wani tanza. Kai, ka riƙe kalamanka, su yi maka aiki a inda za su yi ma aiki. Ni ba zan ji ba.
Ni fa ina gaya maka ne saboda
Wallahi kwannan jigaraya. Da in ji wannan kalaman naka idan ba kwannan jigaraya ba Allah ya tsina.
ba za ka fahimce ni ba.
Ba zan fahimta ba. Ko tsirara kaga ina yawo ka ƙyale ni.
So fahimta ce idan an gina shi bisa turbar tsari, wanda ke soyayya ya wuce ake yi margori. So tafarki ne, so fitilla ne, lafazi so ne, so tafarki ne, shi so yaƙi ne, in wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne. Lafazin so.
Yan mata sani dai.
Kai, a'a, ya haka?
Eh, sani dai yan mata. Lafiya kalau. Lafiya ba lafiya ba. Domin kin san ita soyayya yaƙi ne da bala'i da masifu da ruwan azaba da ke ciki. Hakan yasa nake so in rungume ki mu tsunduma cikin wannan bala'in na soyayya.
So fitil
Ka ga malam, ka bar ni, ni ne tafiya ta.
A tsaya mana, tsaya mana.
lafazi so ne,
Wato baiwar Allah, ina so ki gane irin tantagaryar bala'in san da masifar san da nake nuna miki ki fahimce ni.
in wani yayi nasara wani
Kuma ba ki jin ga miki. Ni yanzu sakwatun ma in ma kina maganin gidanku da matsala to duk wani abu da kike ganin za a yi zan iya yin shi domin in gani na mallaki. Dan haka ki yi haƙuri ki bani haɗin kai. Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Ni ina so ki bani haɗin kai.
shi so yaƙi ne, in wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne. Lafazin so.
Na fahimci fa kamar ina da baki a kai. Allah ma ya tsare ba ina ba wanda ya sani da kenan asiri na to.
Ayo!
To Hajiya, ga su ai. Yawwa, ga wasu nan ma ai.
Yawwa, fito su mu gani.
Yawwa to.
Yawwa.
Barka dai. Yawa, barka da zuwa. Barka dai. Sannu sannu. Yawa sannu. Eh, zan yi sallama ne.
To masha.
Amma kai taka na gama da kai, mun gama da kai. Eh, assalamu alaiki. Ya kyakkyawa wadda tsayinta launinta ya tsaya cak kamar falwaya. Launin yanayin fatar jikinki ya yi min kama da yanayin bayan tulu. Yadda idona ya tsaya yana kallon tsabar tsagwaron idonki ya yi min kama da targen masara. Ina mai tabbatar miki wannan. Wadda kafafunta suka tsaya cas kamar tsayuwar gwaman jaki. Allah sarki.
Malam, wannan zagi na kake ko kuma yabo na kake?
Eh, a'a wannan yabo ne. Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya domin na tabbatar in na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko?
Kuma ƙauye kin sani ita ce tushen birni. Shi kansa birnin yana takama da ƙauye. Kawai ki yadda da ni ki bani haɗin kai mu fara soyayya da ke asiri a rufe.
Amma ka san kafin mu fara soyayya za ka biya kuɗin wannan abu.
Da ba ta leda. Ba ta leda.
Yau.
Ayo!
Ga mata yi.
Ya isa.
Yau Hajiya.
Da ma da buhu da ka sa mata mai L.
A babu.
A babu buhu?
Babu.
Hakan yayi. Eh, sai na zo. Eh, sai na zo fa.
Shikenan. Mhm.
Zan zo fa. Ban Allah.
Ranka ya daɗe.
Kuɗinka.
Eh.
Nawa kenan? Da nawa da na my lovely.
Da. Eh, kai ka ci na 60, ita ta fece da na 150.
210 kenan.
Eh.
To kana bin bashi.
A ba zan bi bashi ba.
Ban gane ba za ka bashi ba.
A ranka daɗe, wannan kayan ai ba sa ba mu bashi, mu ma ba ma ba da bashi.
Ƙasar mu fa Najeriya ma ana bin ta bashi malam.
Ayo ai ƙasa kace, ni ai ba ƙasa ba ne ai.
Amma dai za ka iya bauta ƙasa ai ko?
A zan iya bauta a ƙasa, amma kuma ba batun bashin wannan kayan ba.
Yanzu bawan Allah ba za ka iya ganin taken Najeriya ana taken Najeriya ka bari gobara ta ƙone da kai ba?
A ba zan iya ba.
Kai yanzu ba za ka iya ganin a harbe ka da kifiya za ka mutu, ka ga tutar ƙasa za ta faɗi kai tsalle ka mutu, ka riƙe tutar ka ta faɗi ba?
Wallahi tsalle na zan yi tuta ta faɗi. Ba zan sai fa ka bani kuɗi na kaji.
Kashinka ya tsufa ka za ka biya wa yaro ɗanye mai jini a jika irin ƙwarai kuwa.
Kashi na ya tsufa. Ai wannan.
Da ina da masoyi ko na ƙarya ne, ai da na koma gida na faɗa baba. Na san zai.
To Allah sani dai. Wato wannan zaman da na a nan gurin da kike gani ke nake jira. Kuma Allah ya kawo min ke a sauƙaƙe.
Kai haƙuri, ina cikin damuwa.
Baiwar Allah, damuwa da kike gani irin wannan wanda kike ciki ba abin da take soyayya illa ta ƙara mata ƙaimi ta ƙara mata ƙarfi. Haka abokina ya gaya mu. Kuma zan yi amfani da dukkan wasu kalaman soyayya da na san ina da su a bakina domin in ga na kauda miki wannan damuwar na kuma taimaki ruhin. Allah sarki. Kawai ce kina so na magana ta ƙare.
Na yarda. Za mu yi soyayya amma ina cikin matsala.
Matsalar da kike faɗar kina cikin ta kowace iriya ce ni zan iya tararta in yaƙi da ita in tabbatar na kai ta ƙasa. Ina gaya miki wannan zance.
Shikenan. Za mu je gidanmu da kai. In faɗa musu kai ne masoyina.
La
Na a fasa bani wanda ba na so.
la ha ilaha illallah, wannan abu yayi mun daɗi. Ai ba ki jin gaya miki. Ni fa wannan abun da kika yi min yanzu ya tabbatar min da tarihin da na yi shekaru a rayuwata ban gama ba. Kuma wannan ya tabbatar min da cewa nan ne inda ya dace inda ya kamata dama tuntuni a ce tsiran rassan bishiyoyin soyayya ta masu girman dale da Goron Dutse sun fito ba a ko ina ba. Makuwa ce da hargitsi da firgicin soyayya. Don haka in dai gidanku ne mu je. Alƙur'an gidanku ko a Beijing yake ta China ina je.
Yanzu ake ciki. Ni ba dafa yadda ake kula fa na sani fa. Sai dai kawai ne bakan ne na ɗauke kaina. Amma duk kule-kulen tsiya alƙur'an na sani. Na sani tsohon ma'aikaci ne ni. Saboda haka ya aka yarinyar ta bar gidan ta fita. A gaya min. A gaya min.
To wai to ni ina ban ɗaki kafin na fito fa ta gudu, ta ya zan sani?
Da ta fito ta gudu me yasa baki gaya min ba? Ni ba barki in ga miki. Da abin da kuke da yarinyar nan a cikin gida ina kallon ku. Wani lokacin in kiyaye ma kuke yi dan kai na gani. Kallon ku nake kar billahi lazi kuwa. Kallon ku nake yi.
Maƙota na je da inda take zuwa na je ban ganta ba, ina kake so in je in nemo ta wai?
Allah ya sa ka ganta. Ni ku a ga yana ake baje kolin iskanci iri daban-daban. Barki jin ga miki. Idan aka ganta Allah sa ba wani ya ɗauke ta. A ga yadda ake tashi hankali, ake tarzoma, ake buɗe wuta, ake jagargara mutum. Kin gane? Saboda haka idan ma wani ne ya je ya ajiye ta, ya ɓoye ta, da unguwar da aka ɓoye kan layin gaba ɗayansa, da ma wanda ya ji labarin inda take, da kama kan layin da ake zirga-zirga kuma sun ji ba su gaya mu ba. Zan daga masa hankali, zan nuna masa ina aiki da caji, akwai caji a jikina. Billahi lazi. Ina kuma ɗan caji kuma har gidan lissafin nake na mutane. Wannan ne suke fahimta kin gani. Da haka Allah ya sabo ne ya ɗauke ta a ga inda ake tarzoma, a ga inda ake ƙura wuta.
To ka je ka yi duk abin da za ka yi, diba ruwana na cire hannuna wallahi.
Wannan jinki, wato in abin da gida mako, saboda kina ganin kin taki wani matakin da ke so ki daga ma. Ban ka miki mana. Kina ce kina ce abin da gida mako? Saboda kin rena mun wayo. Sai kika tashi hankali yayi. Wannan hannun da ke sake na sheka miki bani da shi, sai kin da biki tashi ba. An tura da wannan hannun. Hannu ne mai abubuwa daban-daban a cikinsa. In kin ga dama ki ba wannan kazar ruwa, in ita ma ta rasu ba ta shafe ta. Kwabur.
A tsada Allah ka sauran. Da Allah ka bar wani mai wani hailan. Ina son ka ɗebo sauran mutanenmu. Ka zaƙo garkama garkama daga cikinsu. Ku ɗebo kayan itatuwa ku tawo ƙofar gidana nan wani Hausa. Saboda ina ganin wannan mugun ya haɗa shi. Duk daga marasa imani daga cikin wannan muke fitinan nan shi za ka ɗebo musu wannan. Ku to nan. Eh. A dako a duba bayan akwai wani katuwar gora tana nan mai kai biyu a dako ta. Ai da kowa zai a dako ka ɓata lokaci. Ku ɗebo itatuwa masu ƙarfi. Shaƙi ne yanzu. Eh haka ne.
Nan ne gida?
Eh.
Yakwa. Ki kwantar da hankalinki. Saboda kin gani nan? Namijin gaske ne da gasken gaske. Yaƙin duniya na farko da aka yi aka rasa intelligent da za su je su ba da shawarwari a warware matsalolin yaƙin duniya, ni na je na ba da shawara. Don haka
Ina tsoron babana ne.
babanki mutum ne ko aljan?
Mutum ne mana.
To in dai mutum ne, ni ba na tsoron mutum. Illa iyaka ni na san muna haɗa ido da shi, ya san waye gani. Don haka baki da matsala, hankalinki a kwance.
To shi ke.
Yayi.
Bari in ma iso.
To shi kenan. Yanzu je ki da wannan ɗin ki shiga da ita. Yawwa. Fa abin ya ban mamaki. Na ga tun da na fito daga gida duk wacce na tare sai mu samu matsala. Ashe nasara zan yi. Wannan shi ake cewa successful love. Soyayya mai gudana mai sauƙi kenan.
Ai ba da ba ne irin wannan tsarin. Amma dai zan nuna musu cewa ni cikakken ɗan gwamnati ne, billahi lazi. Zan ba. Daga ina kike? Gaya min. Daga ina kike? Musana, ai mike tsaye, mike tsaye, mike tsaye, mike tsaye. Daga ina kike? Saurayi. Saurayi. Dama shi ce ki zo ki ɗauke ki bar nan gidan. Dama shi ce ki gudu. Ya ɗauke ki ko gudu.
Ani na riga na san jinin nasara ne. Ya ha'a wata fitina ko na abu ko wani hayaniya wanne ne ban gani ba. Da haka zan tabbatar da soyayya ta a gurin nan, zan kuma ƙara tabbatar da kaina a matsayin da nake da shi. Garban ƙauye, shahara ta ba ƙarama ba ce.
Ba na wahala. Zan je same shi. Wallahi zai gane shayi ruwa ne dafa shayi. Har kuma ya zo tsaya bayan bata mai rai zaki magana.
Subhanallah.
Kai ne ka zo da yarinyar waje na nan gida hannun ƙofar gidan.
Ni ne na zo da ita amma zuwa na yi in yi sulhu. Kuma alheri ne ikanu wallahi.
Shi ne ka shigo? Kai ne garban wa?
Garban ƙauye.
Garban ƙauye ko? Na gaba da badan gani da gudu. Kana zuwa kana ɗauke kana hure mai ya ta idanu kulle ka ɗauke daga gidan ma ku ne kai. Ya you the care. You the care. Kai ko cover. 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 Cover.
Wata.
Wata.
Shi ne wannan. Shi ne wannan.
Okay.
Gabara, gabara.
Ina zo abara wannan.
Wayo za ka kashe mutum. Wayo, wayo, na daina faɗa, na daina faɗa. Wayo, wayo, wayo da za ka kashe mutum. Wayo za ka kashe mutum. Wayo za ka kashe mutum. Wayo za ka kashe mutum.
Wannan nauyi ne da shi wani bakin sa.
Zauna.
Waye zai kashe ka? Wai, wai.
Wai.
Na daina faɗa, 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 na daina faɗa.
Kana zuwa ko? Garban ƙauye. Kana zuwa.
Wa, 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 an karya mun duwawu, wayo an karya mun duwawu, wayo an karya mun duwawu.
Eh? Abin da asuba ko gobe mu ɗauke shi na kasa shi.
Wa, wa, wa,
Eh. Makan dan manza kamar gidan turuwa duwa gani.
wa,
Shaki in je kwakwa sa kanka ko?
wa, wa,
A kana.
So tafarki ne, so fitilla ne, lafazi so ne, so tafarki ne, shi so yaƙi ne, in wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne.
Ba kuma ku je ba kuma.
Lafazin so.
Ayo.
Kai mutum ne. Sani Garba.
Wayo Allah.
Na daɗe ina gaya ma. Na daɗe ina gaya ma. Ka ba a sannu, ka ba a sannu ba ka jin magana ta. Yanzu ji. Yanzu kuma gidan wa ka je? Shi ma wani sarkin daban ne?
Wala wani hirge
Eh? Ƙato?
Wani kuntu.
Ɗan ƙato da gora?
Ƙato.
Kutun wannan. Wani maganan kai ka gida yanzu a haka zan ɗauke ka yadda ka ji maza kada ku in ji hankalinsu ya tashi, ba kuɗi ne da mu da za mu je asibiti ba.
Ko zama duwawu na ba.
Ah, ba za ka iya ba.
Wayo Allah.
To a yanzu fa a kasaɓe kenan fa jifa.
Wayo Allah.
Da ma da yadda za a yi wallahi da ma ruwa aka zo aka ƙara ma ko da leda biyu ce. Kai?
A dafa mun shayi, a dafa mun shayi.
A'a, dafa ma shayi.
Lafazin soyayya so yakan samar da wani ko sai ya koka.
Batan Hajiya Karama a gidan nan ba ƙaramar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu.
Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake.
Yanzu ke wuyan kyari yayi ƙwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka?
Ba ko wata matsala kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko?
Haɗin kai dai ake so a gidan nan kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi.
Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni.
It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times where the merciless age-old tradition.
To yanzu umma ummu ne ma ya za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina.
Ya kamata ku sani cewar ku ɗin nan ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar.
Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake?
Ranki nake so!
Ana mun barazana da rayuwata.
What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina.
Zan so ka bani ko da minti 2 ne kacal.
Dukkanin wani bincike da tambayoyi da za ka yi ga kanan ga Hajiya.
Mitin ɗin da zaka je shine fi maganar 'yarmu da ake yi yanzu?
Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na.
Daga wannan karan ka gama ta.
The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina.
Na gaya muku cewa zan aikata da abin da kuke so.
Da kake mun shouting ne.
Me yake nema ya faru da ni ne?
Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta ƙi ka duniya ta guje ka.
Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, The Excellency.
Dan haka ake yabona. Ina da kwanya.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin ƙafa yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwarki nazo.
Mahaukaciya irin ki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Da mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari ai miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan? Wannan yarinyar za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai aure kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asram.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙoƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin Mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin Ruhin Mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da ka yi. Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi ya ce ya zo gare ka. Kawai kar ka manta ba ni ne na ba da umarnin shirin Ruhin Mijina.
Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu, muna godiya ta musamman. Hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga lawan yaƙi goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake.
Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi? Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabanta tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika yadda wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan Fuska.